Barakatuhu. Masu girma, manya-manyan baƙi da suke a gurin nan, I wish to stand on the existing protocol. Ina wa kowa fatan alkhairi, kuma mun taru ne a nan saboda sallah gesture, wato kayan abincin sallah da mai girma gwamna ya bayar a kai rehabilitation centers ɗin nan na guda 13 da suke a cikin jihar Kano. To gaskiya mai girma gwamna yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen nuna jin ƙai da tausayi da kyautatawa dukkan al'ummar Kano. So wannan ya nuna cewa waɗanda ba su da lafiya ma da suke da matsalar harkar ƙwaƙwalwa, su ma ba a bar su a baya ba. Gwamna yana tunanin su, kuma su ma ya ce su yi sallah a cikin jin daɗi da kamar yadda kowa yake, ga abinci da nama da komai. So Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon ci gaba da tallafa masa da kuma yin aiwatar da waɗannan ayyuka na jin ƙai da rage raɗaɗin talauci a ƙarƙashin ma'aikatarmu ta Ministry of Humanitarian Affairs da kuma parastatals ɗinmu, wanda su ne da SEMAN da KASPA da kuma duk dai abubuwa na alkhairai. Allah ya ba mu ikon aiwatarwa. So alhamdulillah, Allah ya saka wa gwamna da alkhairi, mu ma kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba da taimaka masa da aiwatar da duk ayyukan alkhairi. Allah ya sa kuma mu ga sallar mu yi ta gabaki ɗaya cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya ba mu lada duka. Allah ya maida kowa gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi.